Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dija Ƙaya, wanda Asma'u Galadima ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novel, tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Kabir ke cewa na kai musu, ai ta yi ta sa miki albarka, na baro ta ma ta fara ci. Dama baƙinta duk sun cinye abincin fat ɗin. Mutuniyarki ce dai take ta surutu wai duk abinki ba za ki ƙwace mata miji ba. Ya faɗa yana kallon ƙwayar idonta. Yi ta yi kamar ba ta ji shi ba, don ta lura da wani sabon salo da ya koyo tsakanin jiya da yau. Da misalin ƙarfe 9 na dare Mami na hango zaune a bakin gado sai jujjuya wayan hannunta take yi cike da damuwar saƙon da Abban Habib ya gama gaya mata yanzun. Gaba ɗaya hankalinta ya gama tashi. Saƙa da warwara take ta yi a wajen. Daga bisani ta tashi ta nufi ɗakin Iya. A ranta tana faɗin bari in je in sami Iya in ji me za ta ce. Ko ni Fatima na ga ta kaina da wannan lamari. Zaune ta sami Iya a kan sallayarta tana lazumi. Tun bayan idar da sallarta, kallo ɗaya ta yi ma surukar nata ta karanto damuwa a fuskarta. Gefenta ta samu ta zauna, Iya ta naɗe ƙafafunta da suke miƙe ta ce, ya dai Fatima, me ke faruwa? Mami ta sauke ajiyan zuciya tana kallonta ta ce, Iya, yanzu Abban Habib ya kira ni yake ce min wai maganan auren Kabir da Nafisa. Yau ya je ya same shi da zancen. Ya so ya ce masa a bari tukun a gama kes ɗinsu. Ya ce amma ya hango fitina da Ya'un yake nema, shi ya sa kawai ya ce to shi kenan, tunda an riga dama an tsaida rana, an gama komai, gara a yi ta ta ƙare. Magana ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. In yi haƙuri kawai in raka da addu'a. Inna ta sauke ajiyar zuciya ta ce, to ke meye shawararki, Fatima? Iya, ba wai ƙin Nafisa da Kabir nake yi ba. Asali ma tun farko ni na yi ta ƙarfafa abin, na yi ta lallashin Kabir a kan ya amince. Amma wallahi Iya, yanzu ba na so, ba kuma Nafisan ce ban so ba. Wasu munanan hali da na ga ta koyo ne ba na so. Na rasa wa ya ɗora ta kan wannan munanan ɗabi'u tana ƙaramar yarinyarta. Iya ta ɗan yi murmushi irin na manya ta ce, na fahimce ki, na kuma san abin da kike gudu. Ki kwantar da hankalinki. Nafisa ba a ƙasa ta ɗauka ba, zan iya cewa ta gada kuma ta sha a nono. Haka na yi ta gwagwarmaya da kakarta har Allah ya raba mu. Ba wani abun da ya taɓa tasiri a kaina da ikon Allah. Haka ubanta ya yi ta fama da Mahmud, amma ba ki ga sai da Allah ya kashe shi kafin ya mutu ba. Dama na sani zai dawo kan Kabir, sai dai a kullum ina gode ma Allah da ya mallaka ma Kabir ke a matsayin uwa ta gari, mai jajircewa da ibada da addu'o'i. Ki dage sosai ki kwantar da hankalinki a yi, ba abin da zai faru sai alkhairi. Mami ta jinjina kai, kuma Iya, ni na fi tunanin 'yar mutane da take tsakaninsu. Kin san yaran nan ba kamar kai babba da ka san ciwon kanka ba ne, suna da sakaci da addu'a. Sannan tana da wauta da yarinta har yanzu. Iya ta ce, ba wani wauta tare da Khadija. Goyo ne kawai na lura baffanta da take yawan kira ba dare ba rana ya sakalta ta da yawa. Sannan ke ma kika zo kika ɗora daga inda ya tsaya. Bar ta kawai, tsaf za ta ware, ki raka su da addu'a kawai. Shi Kabir ɗin in ce ya san da goben zai zamo mijin mata biyu? Mami ta taɓa baki, oho masa, ko ya sani ko bai sani ba ma ai ya riga da ya gama komai. Na ga har kati sun raba, shi a dole zai yi auren so. Iya ta ce, kira shi a waya ya zo yanzun. A daɗa shaida masa, ba wani auren so da zai yi, tursasa ma kansa yake yi, ba wani so. Mami ta ɗaga waya ta kira shi, a lokacin suna ta diramar su da mutuniyarsa. Tun fitowarta daga wanka yake binta da kallo har ta gama shiri. Ya rasa wani irin turare haka take amfani da shi, mai tsabar saukar da kasala. Bayan ta zura rigar baccinta tana shirin sa hijabi a kai kamar yadda ta saba ko da yaushe. Ya yi caraf ya jawo ta ta faɗa jikinsa. Ya ɗan ɓata rai ya ce, malama, jiran ki fa nake yi ki min tausa. Turo baki ta yi, ni fa ban iya ba, ban san ma yanda ake yi ba. To zo in koya miki. Da sauri ta janye, a'a zan maka. Okay to bismillah. Na gaji ne. Ya ɗan rintse ido, sai da ta harare shi sannan ta kai hannu a hankali kamar mai shirin taɓa wuta. Ta fara matsa masa ƙafa kamar za ta yi kuka. Buɗe ido ya yi ya sauke su a kan hannunta, da sauri ya kamo hannunta yana kallon zoben da ke jikin yatsanta. Ya kalle ta, wa ya ba ki wannan zoben? A kan mirror na ɗauka. Hmm, kin san zoben waye da kika ɗauka?
Na sani, na gwaggwojina ne da ta baka a rigarmu, ta faɗa tana murmushi cike da shauƙin rigar nasu. Ok, ashe ma kin san a gabanki ta bani, kuma kin ji abin da ta ce min kan zoben shi ne kika ɗauka? Turo baki ta ta fara hararen gefe saboda ya tsare ta da ido ba yanda za a yi ta harare shi. Ya ɗan matsa yatsunta a cikin tafin hannunsa sai da ta yi ƙara ya ce, gaya min abin da ta faɗa. Ta ɓata rai ta ce, cewa ta yi in ka auri matar da kake so ka sa mata. Ok, shi ne bari ki riga matar da nake son sawa. To a wane dalili kika sa? Ta bincike hannunta tana faɗin, ai sai ka nemi wanda za ka saka mata ba dai zoben kakata ba. Wallahi ba zan bayar ba, ka je kasuwa ka sayo mata. Ta faɗa cikin ɓacin rai tana ƙoƙarin tashi ya kamo ta. Malama, ki zo ki cire min zoben masoyiyata tun ranki bai ɓaci ba. Har ni za ki yi wa gorin kaka? Ai na ga tana kallon ki amma ta ban in bai wa Nafisa na. Wani irin kuka ta fashe da shi da ya ba shi mamaki. Ya rungumo ta yana rarrashi sai zamewa take yi. Ya kama hannunta zai cire, ta tusa hannunta tsakanin cinyoyinta. Ya fara mata cakulkuli ta dinga ɗan mutsu-mutsu tana dariya har da hawaye. Nan kiran Mami ya shigo wayansa. Sake ta yi ya ɗauki wayan da sallama, tana amsawa ta ɗora da ka same ni yanzun ina ɗakin Iya. Ɗan jim ya yi cikin tsoro yana kallon Dija da ta kwanta luf a ƙasa tana maida numfashi. A hankali ya miƙe ya ɗauki jallabiyarsa mai guntun hannu ya zura ya juya zai fita. A hankali Khadija ta ce, likita. Juyowa ya kalle ta, ta tashi ta zauna tana kallon sa, ina za ka je? Kaman ba zai yi magana ba ya ce, Mami ce ke kira na. Ta tashi da sauri ta ɗauki himar ɗinta tana zurawa ta ce, zan bi ka. Ɗan haɗe rai ya ce, ki zauna yanzu zan dawo. Ta yi raurau da ido kamar za ta yi kuka. Don Allah zan bi ka, wallahi tsoro nake ji. Juyawa kawai ya ta bi bayansa, a falo ya tsaya ya haɗiye ƙwayoyin da yake sha na danne sha'awa. Tun zuwan Khadija fat ɗinsa sannan suka fita. Duk tunaninsa Mami za ta ƙwace ta ne. Suna shiga ta zauna a falo tana kallo, shi kuma ya shiga ɗakin Iya. Kusa da maminsa ya zauna rai a ɗan jagule ya musu sannu. Mami ta kalle shi tana ɓoye damuwarta ta ce, ni Kabir na ga gobe ɗaurin aurenka ban ga kana wani shiri ba duk da dai kun riga da kun gama. A hanzarce ya ɗago ya kalle ta ƙirjinsa na bugawa ya ce, Mami, na zaci ai an ɗaga sai na ƙara samun lafiya. Mami ta zaro ido tana kallon sa, wani lafiya kuma Kabir bayan wanda kake da ita yanzu? Kuma ma ko baka da lafiya ai ba zai hana ɗaurin auren ba. Dan ba aka ce ka yi bare ka ce? Kai fa da kanka ka ƙaƙalo aurenka da kanka Kabir. Gobe dai in Allah ya kai mu za a ɗaura aure da ƙarfe 11. Sai ka yi waya tun yanzu ka kira masu aikin gidanka, don ba za a rasa abin da za a yi a gidan ba. In ya so zuwa jibi kuna cikin gidanku. Allah ya sanya alkhairi. Gaba ɗaya ji ya yi jikinsa ya mutu sai ka ce ba shi da kansa ya ƙaƙalo auren kuma yake ɗoki ba. Ya ce, don Allah Mami a min uzuri a ɗaura auren a bar ta a gida. A hankali sai a gyara gidan ta tare. Please Mami kar ki ce a'a. Kallonsa Mami take yi sosai ya bata mamaki. Iya ta ce, ai shi kenan. Kai da ita gidanku ɗaya don haka sai ka samu uban naku da magana duk yanda kuka yi shi kenan. Ajiyar zuciya ya zai magana Mami ta ce, tashi ka tafi Kabir ka yi yanda aka ce. Ban son musu. Tashi ya yi kamar wanda bai da laka ya fita. Ya ƙarasa kusa da Dija lokacin har ta fara bacci. Juyawa ya kalli ƙofar ɗakin Iya. Ya ɗan taɓa kumatunta a hankali yake kiran sunanta. Ta buɗe idonta ya kama hannunta yana kalle-kalle kamar mara gaskiya suka fita. Washegari misalin ƙarfe 11 aka ɗaura auren Muhammad Kabir Mahmud da Nafisa Zakariya a ƙofar gidan Alhaji Ya'u. Sosai abokan Kebi suka yi mamakin rashin ganin shi a wajen ɗaurin auren. Shi kuma mutumin sam ya ma manta da maganar auren. Don tun dawowarsa daga masallaci ya ja Dija suka kwanta, sai dai tana ganin ya yi bacci ta zare jikinta ta fito. Ta fara aikinta na haɗa breakfast da gyaran gida. Bayan ta shirya komai a dining ta gyara kicin ta shiga wanka. Tana fitowa ta yi kwalliya sosai cikin atamfa Holland ruwan ganye mai duhu da ratsin ruwan kanwa a jiki. Sosai ta yi kyau ta dubi Kebi har yanzu bacci yake yi. Ita kanta tana mamakin irin baccinsa. Sam baya gajiya da bacci ko kaɗan. Falo ta fito ta zauna gami da kunna TV. Ɗan hargowar da ta ringa jiyowa a compound ɗin gidan ta yaye labulen windon tana kallo. Maza ta gani suna ta shiga da fita wajen Mami. Wasu yanzu motarsu ke shiga yayin da wasu ke fita. Sosai ta shagaltu da kallon su a ranta tana tunani to me ke faruwa haka? Ta dai san Mami da jama'a amma tsawon zamanta a gidan bata taɓa ganin hakan ba.
Tana ƙoƙarin sake labulen ta ji mutum a jikinta ya rungumo ta. Tsabar daɗin turarensa ne ya hana ta ƙwacewa. Sai da ya zamo da ita ƙasa ya sake ta suna kallon juna. Ba ƙaramin kyau ya yi ba. Ya yi wankansa fes cikin ƙananun kaya, fuskarsa sai sheƙi yake yi. Ya ce, "Me kike kallo a waje?" Bai jira amsar ta ba ya miƙe ya nufi dining yana kallon agogo. 12 daidai, shi kansa ya yi mamakin yadda ya kai haka yana bacci. Sai da ya zauna ya kallo inda take zaune. Yanayin kallon da ya mata ne ya sa ta taso ta ƙaraso dining ɗin. Ya kalle ta, "Kin yi break ne?" Ta girgiza kanta. "Why? Har yanzu ke ba bacci ba, ke ba breakfast ba?" Ya faɗa yana buɗe warmer, pepper soup ɗin kayan ciki ne, sai chips na Irish and egg. Ya zuba, sannan ya tsaya black tea. Ya tura mata gabanta gami da miƙa mata fork suka fara ci. Kimanin 15 minutes aka yi knocking daga inda yake ba da izinin a shigo. Habib ne ya buɗe ƙofar ya shigo cikin dakakkiyar shadda, babbar riga da 'yar ciki. Dam ƙirjin Kebi ya buga sakamakon tunowa da ya yi da wai yau aurensa, ya san ko bai tambaya ba daga gun ɗaurin auren Habib yake. Yau ya gama yawo a wajen su Abba da Uncle. Don jiya bayan ya dawo daga wajen Mami ya ga text ɗinsu duka biyu, sam zancen auren ya kwanta masa. Ba don bai son auren ba, sai don gaba ɗaya Nafisa ta fita a ranshi sakamakon zaman gidan Mina da take yi a yanzu. "Wannan wane irin kallo ne?" Habib ya faɗa yana jawo kujera ya zauna a kai. Sai a lokacin Kebi ya ja numfashi gami da maida kansa yana kurɓar tea. Habib ya ce, "Wai don Allah Kebi, me yasa kake haka? Ka fa san yau za a ɗaura aurenka? Auren nan ba na dole ba ne, kai da kanka ka jawo abinka. Amma ka yi haka friend ɗinmu sai neman ka suke yi, duk na rasa me zan ce musu. Sannan Abba ma ya neme ku, wallahi sai ƙarya na dinga musu, why?" Ya ƙarasa yana kallon Kebi da yake ta kurɓar tea da ƙarfi, sannan yana kallon Dija da gefen ido. Haka nan ya tsinci kansa da shakkar ta ji magana. A ɓangaren Dija kuwa jin maganar da ta yi ya daki ƙwaƙwalwarta da zuciyarta. Tashi ta yi a tsanake ta fara tattare abin da suka gama breakfast ɗin. Tana gaida Habib wanda sai yanzu ya ganta. Don tun shigowarsa Kebi ya sa gwiwowin hannunsa kan dining ya matso da jikinsa ya mata rumfa. Hanyar kicin ta nufa, tafiya kawai take ba ta ganin hanya sosai. Har ta shiga a ƙofar kicin ɗin ta yi tuntuɓe, plate ɗin da ta ɗibo suka watse, cup suka fashe. Sunkuyawa ta yi tana kwashewa da hannunta. Da sauri Kebi ya kalli Habib yana yatsuna fuska. "Bacci na yi, abin da ya hana ni zuwa kenan." Hararsa Habib ya yi, "Ba wani nan, kai dai ka faɗi gaskiya ɗan iskan banza. Wa za ka raina ma hankali? Kaɗan ma ka gani. Ba jurinka ƙin gaskiya ba, ka tsaya inda zuciyarka take, ka ba ma zuciyarka abin da take so, firgagi kana ta wasa da hankalinka. Kebi ya ɗan ja tsaki, "Dalla can malam, kar ka cika min kunne. Ba wani abun da zuciyata take so face ina son faranta wa mahaifiyata. Ina son yin duk abin da ta umarce ni, bayan haka ba wani abu." Miƙewa kawai Habib ya don ya san in ya biye wa Kabir ransa ne kawai zai ɓaci. Tashi Kabir ya yi ya nufi kicin, don in ba kunnensa ba ɗazu ya ji kamar ƙarar faɗuwar abu. Tsugune ya same ta jini na bin hannunta sakamakon kwalaben da take tattarawa da hannunta. A ɗan firgice ya tsuguna ya riƙe hannun yana kallon ƙwayar idonta da yake ƙunshe da abubuwa kala-kala. Cikin faɗa ya ce, "Wai ke Khadija, yaushe za ki girma ne? Da hankalinki kina ji kina gani ki illata kanki? Why?" Ya ƙarashe yana kallon hannun. Da iya ƙarfinta ta damƙe kwalaben a cikin hannunta tana faɗin, "Ka bar ni in kwashe." A firgice Kabir ya rungumo ta jikinsa don yanzu kam ya fara zargin abin da ya jima yana zarginta da shi ne ya motsa, wato taɓin ƙwaƙwalwa. Cikin muryar lallashi ya ce, "Please Khadija, ki zubar da kwalban nan. Ba da hannu ake kwashewa ba, tsintsiya za ki sa da faka. Please zubar, kin ji?" Ya faɗa gami da ɗora bakinsa kan lips ɗinta yana tsotsa. Sai a lokacin ta saki kuka tana ƙara lafewa a jikinsa. Tsawon lokaci yana kissing nata, ya zare bakinsa cikin nata ya ɗago ya kalli hannun. Har yanzu kwalbar na hannunta, sai dai ta saki hannun madadin damƙewa da ta yi. Riƙo hannun ya yi ya danna wani jijiya da ƙarfi ta saki ƙara gami da buɗe hannun, kwalbar suka fito. Nan ya ɗaga ta yana riƙe da hannun ya kai ta har jikin sink ya kunna famfo. Ya wanke mata hannu ya jawo ta suka koma falo. Ya zauna yana shirin jawo ta jikinsa, sai turjewa take yi. Da ƙarfi ya kifa ta kan ƙirjinsa, nan ya dinga jin yadda ƙirjinta yake bugawa da sauri da sauri. Shafa bayanta yake yi har barci ya ɗauke ta. Yana jin yadda take ta sauke ajiyar zuciya.
Ya ɗago ta da mamaki yana kallon fuskarta. Wannan abun da ta yi ya san ɓacin rai ne ya sa ta aikatawa. To me ya ɓata mata rai? Ya tambayi kansa. Lafiya dai ya fito ya same ta. A hankali ya dinga tuna komai. Nan da nan ya samu amsarsa, maganan Habib ne ya sa ta a wannan halin kenan. Ta fara son ka kenan, tunda har take kishin ka? Ɗan murmushin mugunta ya yi, ai ma kaɗan kika gani yarinya. Wa ya ce miki za ki iya da Kabir? Kwantar da ita ya yi a wajen ya duba hannun, ba wani yanka ba ne na damuwa. Amma duk da haka sai da ya ɗan yi treating nata kafin ya yi alwala ya fita. A ransa yana cike da mamaki, lallai yarinyar nan ta amsa sunan Bafulatana. Ko da ya dawo daga sallah, gun Mami ya shiga, a nan ya lalace sai da aka kira la'asar ya fito. Sashinsa ya shiga bai ga Dija a inda ya bar ta ba. Don haka ya shiga ɗaki. A toilet ya jiyo ta tana wanka ya fita ya tafi masallaci. Ga yadda ta yi cikin English wears yellow da baƙi, wanda ya fito da ainihin kyau da surarta kamar ba ita ce ɗazu ta birkice ɗin nan ba. Tana zaune rai a jagule, nan ta ji alamar magana. Mami ta hango cikin wani irin rantsatsen kwalliya har da gwaggwaro a kanta. Dija ta saki labulen gami da taɓe baki. Wato Mami ma tana cikin farin cikin auren kamar yadda mai auren yake ciki. Ta ja tsaki cike da jin haushin kanta. To me zai sa in ji haushi, meye nawa a ciki? Ta faɗa a ranta gami da lumshe idonta. Ta buɗe su a kan Kebi da ya tsaya yana kallon ta. Nan idonsu suka haɗe, ita ce ta fara janye nata. Ya zauna gami da ɗago ta. Khadija, zo ki gaya min me ke damun ki ne haka? A daƙile ta ce cikina ne yake ciwo. Ya salam, sorry. Ya faɗa yana shafa cikin da ɗan murmushi a fuskarsa. Ta ɗago ta kalle shi, likita, yaushe zan koma sashin Mami? Mun kusa fara exams. Nan da 2 weeks. Murmushi ya jawo ta ya fara kissing nata ko ta ina, gaba ɗaya ya birkice ya birkita ta. Da ƙyar ta samu ta ƙwaci kanta. Ta suri hijabinta ta yi hanyar ƙofa cikin damuwa ya ce, "Please Khadija, kafin ki fita zo ki miƙo min maganin da yake kan fridge ɗin nan." Harara ta zabga masa a ranta tana tunanin wannan wane irin magani ne. Baya tashi sha sai yana cikin wannan yanayin. An ƙi a miƙo ɗin. Ta faɗa gami da buɗe ƙofar, a hanzarce ya tashi zai kamo ta, ta fice da gudu. Wai don Allah me yasa ka ce yarinyar nan ba za ta tare gidan mijinta yanzu ba? Cikin dakewa Alhaji Ya'u ya watsa mata wani irin kallo. Saboda ban gama shirya target ɗina ba tukun. Har yanzu planning ɗina bai gama tsaruwa ba. Sai na gama sai ta tare. Kar kuma ki sake min magana, in na gama ni da kaina zan miki. Daga haka ya miƙe, taɓe baki dai tana bin bayansa da harara. Ɗauko wayarta ta ta kira Nafisa, bugu ɗaya ta ɗauka. Cikin faɗa ta ce, "Wai ke Nafisa, me ke damun ki ne? Tun jiya na ce ki dawo kin ƙi dawowa." Sai da ta harari wayar ta ce, ga ni nan na kusa shigowa gida. Ba ta jira ta ji cewar uwar ba ta kashe tana jan tsaki. Ba ita ta shigo ba kuwa sai dab da magariba, a kicin ta same ta, tana juyowa suka haɗa ido. Ta riƙo hannunta kasancewar dadinta yana nan. Can ciki suka kuma shiga, har yanzu ba ki bar fushi da ni ba ne Nafisa? Turo baki ta yi, ban fa gama abin da nake yi ba ne. Wane abu ne ba ki gama ba? Kin san dadinki ya ce ba za ki tare yanzu ba. Ya gaya min har dalilansa, shi ya sa na kira ki mu san abin yi. Dan ba zai yiwu ki yi jinkiri ba a halin da ake ciki yanzu. Nafisa ta ɗan yatsuna fuska ta ce, ba damuwa mama. Dama akwai wani magani da za a kawo min daga Maiduguri. An ce sai nan da sati zai iso. Maman ta ce in dai maganin mata ne kar ki damu, na haɗa miki kala-kala har da na wajen boka. Wanda in Kabir ya kusance ki to sai yanda kika yi da shi. Ta ɗauko tana nuna mata, shiru Nafisa ta yi tana tunani, don ita yanzu tsoron iyayen nata take yi. Ganowa da ta yi so suke su salwantar da masoyin nata dukansu. Murmushi maman ta yi ta ce na san me kike tunani Nafisa. Wa'innan daga wanda za ki sha ne sai wanda za ki yi tsarki da shi. Kin ga kenan in ma cutarwar ne ke zan cutar, wanda hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. In cutar da kaina da kaina. Murmushi ta yi tana gamsuwa da maganar maman, ta ɗauka ta je ta yi kamar yadda ta ce. Wanka ta yi ta matse cikin ƙananun kaya ta sha turare kala-kala. Tana yin sallar isha'i ta ce wa mamanta za ta je wajen Kebi. A dawo lafiya ta mata.
Dawowar Kabir daga sallah kenan ya cire rigansa ya ajiye ya shiga wanka. A ransa yana tunanin Dija ko da gaske ta gudu kenan? Ya tambayi kansa yana faɗawa bathtub. Nafisa ce ta shigo falon, ganin bata gan shi a nan ba ta shige masa ɗaki cike da gadara. Ai yanzu mijinta ne. Motsi ta ji a bayi, haka ya bata tabbacin yana wanka. Don haka ta cire yalolon gyalen da ta zo da shi ta ajiye a gefe. Gami da faɗawa kan gadon ta jawo bargo ta shige ciki.
Kebi ya fito da towel ɗaure a ƙugunsa da ƙarami rataye a kafaɗarsa. Goge jikinsa yake yi, sam bai lura da mutum kwance cikin bargo ba. Zuba masa ido ta yi, ko ƙifta ido ba ta yi, cikin wani irin farin ciki, wai ita ce kwance a ɗakin Kebi a matsayin matarsa. Wani irin feeling take ji a cikin jikinta, tana ƙare ma ilahirin jikinsa kallo. Ta yi gyaran murya, ɗan juyawa ya kalli gadon yana murmushi ya ce, "'Yan mata, kin gama yajin ne kika dawo? Sarƙa mai rikicin gangan, ba a miki komai ba ki kama fushi, har da yaji." Wani irin farin ciki ne ya mamaye Nafisa jin abin da ya faɗa. Ashe shi ma yana buƙatar ta? Ashe dai ya damu da fushin da ta yi da yajin da ta yi ta bar gidansu? Tasowa ta yi a hankali ta nufo gurinsa, yana ɗan duƙe yana neman kayan baccinsa. Ta bayansa ta rungumo shi gami da kwanciya a jikinsa tana shafa shi. Ji ta yi kamar za ta sume, numfashinta ya hau sintiri. Cak Kabir ya tsaya da neman kayan, a ransa yana mamaki. Ko a mafarki aka ce Khadija za ta masa haka ba zai yarda ba. Bayan haka ma, ba haka jikinta da ƙamshinta yake ba. To wace mara kunyar ce? Ya tambayi kanshi cike da zargi. Hannunta take ƙoƙarin kaiwa kan nipples ɗin shi, da sauri ya juyo gami da hankaɗe ta. Nan idonsa suka sauka a kan Nafisa. Saurin jawo ƙaramin towel ɗin da ya ajiye yana kare jikinsa, cike da mamaki yake kallonta. Ta kuma shiga jikinsa, "Haba mijina abin alfaharina, ban yi fushi da kai ba. Ko da na yi yaji na bar gidan, wallahi ban isa maka yaji ba. Dama irin wannan rana nake jira, ranar da za mu kasance a matsayin ma'aurata. Ina nuna maka tsantsan son da nake maka." A hankali ya ɗago ta yana duban agogo. "Wai Nafisa, daga ina ma kike? Wa ya kawo ki? Kin ga time kuwa?" Kallonsa sai cike da kissa. "Haba, gun mijina fa na zo. Me ya aibu na? Komin dare in dai tare muke ba laifi ba ne." Ta buɗe wardrobe tana faɗin, "Bari in ɗauko maka kayan." Ya kamo hannunta yana faɗin, "No Nafisa, zo ki ji." Falo ya fita da ita har bakin ƙofa ya ce, "Gaya min daga ina kika zo, kin san fushi nake da ke kan zama gidan Mina." Ta marairaice, "Wai meye matsalar Mina ne da kake ta complain ɗinta?" "Ok, haka ma za ki ce? Ina kika taɓa ganin macen arziki ta kama gida tana zaman kanta? Ko kusa ba zan ɗauki alaƙanki da Mina ba. Muddin kina son zaman lafiya ki fita hanyar Mina. In kin ƙi kuma wallahi za mu sa ƙafar wando ɗaya da ke. Yanzun ki tashi in miki rakiya direba ya kai ki. Rungume shi tayi da ƙarfi tana faɗin, "Wallahi ni kwana zan yi a nan." Wani irin kallo ya bi ta da shi. "To sai ki shiga ciki ki kwana, ba dai a nan ba." "A nan zan kwana." Haɗe rai yana hararta, "Wai a ina kika taɓa ganin an yi haka ne? Tsaban ba ki da hankali, daga ɗaura aure sai ki taso ki zo, ki haƙura mana a kawo ki. Ba sai kin kawo kanki ba." Cikin rashin damuwa da maganar da ya yaɓa mata ta sake matsowa za ta yi magana. Cikin daka tsawa ya dakatar da ita, "Look Nafisa, in baki san me kike yi ba ni na sani." Ga tsananin mamakin Kabir, sai gani kawai ya yi ta faɗo jikinsa gami da ɗora bakinta kan nipples ɗinsa tana tsotsa. Ni dai na ce bari in fita in leƙo halin da Dija take ciki a fat ɗin Mami. Tun shigan Dija wajen Mami sosai ta ɓoye damuwarta, kasancewar Mami tana ta fama da baƙi. Wannan ya shiga, wannan ya fita. A ɗakin Iya ta zauna, cikin hikima Iya take nusar da ita gami da koya mata yadda za ta zauna da mijinta da abokiyar zamanta. Har aka yi isha'i suna abu ɗaya kafin daga bisani suka yi haraman sallah. Tana idar da sallar isha'i kenan wasu baƙi suka shigo gaida Iya har da Mami. Ganin sun zauna suna taɓa hira ne ya sa ta shigewa ɗakinta. Wanka ta yi ta shafe jikinta da humra masu daɗi da ƙamshi. Ta buɗe wardrobe ɗinta ta ɗauko wasu kayan baccinta light pink mai tsabar kyau ta saka gami da gyara gashinta. So take ta kwanta amma ba ta son Mami ta fahimci a nan za ta kwana. Don haka ta zura hijab ta fito. Jin Mami tana rakiya ma baƙinta, Mami tana juyowa suka haɗa ido daidai lokacin ta shiga ɗakin Iya. Labulen ɗakin Mami ta ɗaga ta kalle ta. "Khadija, har yanzu ba ki je kin kwanta ba?" "Yanzun zan tafi Mami." "To maza ki hanzarta, za mu rufe fat ɗinmu." Daga haka ta wuce ɗaki. Dija kam hawa gadon Iya ta yi ta kwanta. Yanda Iya ta karance ta bacci take ji kuma ta lura. Gudowa ta yi daga wajen Kebi. Ga alama kuma hakan na da nasaba ne da aurensa. Iya ta ce, "Ban gane ba, an miki magana kin haura min gado ba Khadija." Murya a raunane kamar za ta yi kuka ta ce, "Iya, don Allah ki bar ni in kwana a nan. Wallahi ni kan na gaji da kwana a can. Ai yanzun ya warke Iya, ba inda baya zuwa ba fa.
Kuma har aure ya yi ina ci. Ta ƙarashe cikin kuka. Murmushi Iya ta yi ta ce, lallai kam ki ce yaji kika yi don an miki kishiya. To maza tashi ki tafi wajen mijinki tun ban ɓata miki ba. Cikin kuka ta ce, Allah ni Iya, ba inda zan je. To to to, ai ba ni na kai ki ba. Amma bari in kira uwar taku in sanar da ita. Murginowa Dija ta yi ta kwantar da kanta a kan ƙafan Iya ta riƙe hannunta. Haba Iya, don Allah ki yi haƙuri. Wallahi don baki san me likita yake min ba ne. Don Allah to ki bar ni yau in kwana, gobe sai in koma. Jijjiga kai kawai Iya ta yi, nan ta fara lallashinta tare da mata alƙawarin za ta sama mata mafita ta dawo. Mu je maza in raka ki Dija 'yar gidan Baffa da maminta. Suka fito tana riƙe da hannunta har bakin fat ɗin kafin ta koma. Dija ta jima a gurin tana addu'a Allah ya sa ya rufe ƙofar ya kwanta don ta samu mafaka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.